Hello? Ado Gwanja, Jagwado ne.
To ganin gidan mai ba za
Ado Gwanja, Jagwado ne, Jagwado mai mai. Kana ji na?
Yawwa.
Jagwado mai mai ne, Gwanja.
Yawwa. Masha Allah.
Kai, baka ji network.
Jagwado, salamu alaikum.
A'a. To, yau kuma hanya ta biyo da kai kenan.
Ai ba ta biyo da ni bane, masifa ce.
Eh.
Gidan man su Tsalha sun ce ba sa ba da bashi. Daga wannan sabga ba da daɗi. Daga can gidan mai nake. Gaba ɗaya wai ashe ba sa ba da bashi. Turi fa nake ta faman yi fa. Wallahi shine nace to bari in biyo gurinka ka bani rabin galan dan saka, zan je in dawo an jima za a yi gama kuma.
Wai nawa na biyo ka ne? Ina fa bin ku kuɗi baka biya ni ba, kuma sannan ƙara maka ba.
Na sani, kwantar da hankalinka, za a yi wannan. Ai kai baka sani ba, kwantar da hankalinka. Honorable Muzambilu nawa. Sabon shugaban ƙasa ya tabbatar musu da cewa za a tura kuɗi, manyan kuɗaɗe ga gwamnoni, za a raba tallafi ga talakawa, kowa ya fita daga cikin halin da yake. To ina mai tabbatar maka da cewa bashi ma da kabila ba sai dai in ajiye maka kuɗi ringa zuwa ina karɓa ni. Ai ni ta riga ta yanke saka. Wallahi Allah da haka kawai kaka abun nan samu ka zuba mu. Eh. Wa ai sun dalha ba ba shi ga Alhaji na. Ya Alhaji. Barka da zuwa.
Salmanu, ina gajiya?
Lafiya lau, alhamdulillah. Dama gurin ka zani wallahi.
Lafiya ce ko?
Lafiya lau wallahi Alhaji. Alhaji, wallahi na tashi a cikin matsala, 10,000 nake so ka bani.
10,000?
Wallahi.
To a Salmanu, idan na ɗauki 10,000 na baka, da me zaka biya ni?
Haba Alhaji. Ku da kuke ma tare da rediyo, ku da kuke da talabijin, ku da kuke da waɗannan 'yan media din, ga sako ya fita daga sabon shugaban ƙasa. An ce an fitar da maɗuɗan kuɗaɗe an ba wa gwamnoni, sun tura akawun namba ɗinsa an dandana musu cewa za a ba wa talaka tallafi na kuɗi da kayan abinci. Kuma ni ka san ina tare da Muzambilu, Honorable Muzambilu ya ce ina ana kawo har nambar wayan wannan wayar da za mu tura sunayen mu, ana bani wallahi zan bayar.
Salmanu kenan. Yanzu Salmanu, ina hankalin kai tafi? Sau nawa ake ɗaukan tallafi a ce a bawa talaka, amma abin mamaki tallafin baya zuwa hannun talaka. Har kake takama cewa a baka baki, to da me zaka biya?
Shi kansa ai ka san shi ko waye ne fa sabon shugaban ƙasa fa. Eh, shi sa suke kiransa da city boy. Ya tsara mutane da za a raba yadda abu ba mutumin da za a zo za a ba wannan sabgar ma a ce ma bai cancanta a bashi ba, ko wani ya ɗauka ya haddame. Shi sa suka yi wani tsari na cewa a yi abin word by word, wanda yake da katin ɗan ƙasa ije ko kuma katin abin nan jam'iyyarsa na zaɓe ije ya dangwala, a bashi shinkafa da makaroni da taliya ya ɗoro a ka, nan jarkan man gyaɗa, nan jarkan manja, ya ƙara gaba. To haka wannan muka yi tsari.
Wato in ko haka ne Salmanu, lalle talaka yana da rawar da zai iya takawa a wannan karan.
Na'am. Allah ya maka albarka.
Abin da yasa na gaya maka haka, kaga kenan idan talaka ya tsaya ko ya mika hannu ba a bashi ba, gwamnan duk da idakile abin da aka ce a bawa talaka, kin ga talaka yana da rediyo, yana da midiya kala kala, sai ya tafi kawai je ya fara ya kuka ya ce to mu kowa ne gwamna namu kaza bai bamu ba. Kaga wannan sako zai je straight zuwa kunnen shugaban kasa.
Kuma mu yanzu abin da ake gaya mana ma, mu tallafin da za a samu bayan ka karɓi wannan kayan har da wajen wani naira 70,000 da kuwa na karɓi lambar Jagwado ma zan ba da sunansa, za a abun insha Allah. Kuma tsarin da muka yi, duk gwamnan da yake ma ba zai bayar ba, billahi azim yana cikin masifa. Dan ba za mu daga masa kafa ba, dan kan ma mu ɗauki doka a hannunmu ne a ce mun farfasa gurare, an ɗebi matasa an je an kwashe kayan abinci. To sai muka fito da tsari, duk gwamnan da bai bayar ba za mu bi shi har gida, mu je ƙofar gidan gwamnati, mu je mu yi zanga-zanga, mu faɗi maganganu, kuma mu sanarwa da shi shugaban ƙasar cewa ga maƙiyinka, ga maƙiyin talakawa, in an zo zaɓe ka a sake bashi takara.
Kaga shi kenan, sai wannan gwamnan da ya hana da zaɓe ya zo talaka sai ya canja shi.
Haka.
Inda ba son sai yake ba.
Eh.
Ko kuwa?
Haka ne.
Wannan ba matsala.
To yanzu Ba ni 10,000.
A yau in kana son ma fiye da 10,000 Salmanu, wallahi zan baka, ko kuwa?
Eh.
Ai kana ji? Ai idan kana son fiye da 10,000 ma a baka kawai.
Ka ji mutuniyar woman leader, ku ne da mota, ku ne da gida, ku ne da guest house.
Ai mu haka muke so ai.
Eh, ai kun fi hajiya. Dan gidan na ji wallahi ba za ta faɗa ka ba.